Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na 19. Tashi ta cikin takunta ta manyan mata, ta koma cikin falonta, zuciyarta fes, gani take yi tuni ta samu abin da take so har ta gama. Ɓangaren Hajiya Sa'a kuwa tun safe take neman yaron nata saboda yau shi ne kawai take sha'awa. Har Najib ma da ya zo wasu 'yan matan ta haɗa shi da su, tuni ƙasanta ke mata ƙaiƙayi, ta rasa me za ta yi, kamar daga sama ta jiyo sallamarsa ya shigo falon. Cikin sauri ta miƙe tare da riƙo shi tana faɗar, "Son, ina ka shiga ne? Sai neman ka nake." Kafin ƙarasa maganan, bakin shi cikin nata ya shiga yi mata kissing, domin shi ɗin ma a hannu yake. Ɗaga ta yayi cak tare da nufar wani bedroom ɗinta da ita. Cikin sauri ya kwantar da ita a kan bed ɗin, ya gwale ƙafafuwanta, ko wani dogon roman bai yi ba, ya nemi hanyar shiga fadarta. Cikin kuzari yake haƙarta yana sauke numfashi, ita ma hakan sai ihu take yi tana ƙara ɗago mai ƙasanta. A hakan yake cinta kamar ba gobe. Kusan awa 4 Jamil na abu ɗaya, baya ji baya gani. Ƙala Hajiya Sa'a na jin daɗi har ta dawo jin zafi. Abu ya ƙi ƙarewa, wani irin ci yake yi mata ba na wasa ba, kamar zai fito da 'yan cikinta. Sai da Hajiya Sa'a ta kasa daurewa ta shiga roƙon shi ya barta, amma ina, baya ma jinta. Haka yake abun kamar zararre. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fita hayyacinta, kuka take yi sosai tana ture sa amma ya ƙi ya barta. Sai da Jamil ya kashe awa 8 a kan Hajiya Sa'a, kuma ba dan ya ƙosa ba, shi kanshi suma ya yi ya zube a wurin. Dariya Hajiya Sa'a ta ji ana yi kamar za a fasa gidan sabida amon da sautin dariyar ke yi. A galabaice ta ɗago tana duban inda ta ji dariyar. Ta fi ƙarfi ta yi ƙara, ware idanuwanta ta yi cikin tsorata da fargaba saboda abun da ta gani. Wata mata ce tsaye doguwa sosai har ta tokare rufin ɗakin, kuma ba a ganin fuskarta amma ana jin dariyarta. Kamun Hajiya Sa'a ta samu ƙwarin gwiwar yin wani abu, wannan matan ta ce, "Sa'a kenan, ki sani wannan abun da kike yi ya zama tarihi tun da kika shigo gonata. Jamil tun yana yaro ƙarami kika ɓata shi, kika lalata masa rayuwa har ya girma da wannan mummunar ɗabi'ar da kika ɗaura shi a kai. Ki sani tun da ke ce silar lalacewarsa, to har ke ba zan bar ki ba. Ya je ya tirsasa ni shi da abokin shi sun yi mini fyaɗe, a tunaninsu sun ci bulus. Da bil'adama suka yi wa da shi kenan sun ɓata mata rayuwa, to wallahi ba zan haƙura ba. Na yi alƙawarin duk sai na sa kun yi da na sanin rayuwarku, ko wannan abu da ya yi miki ni ce a jikinsa sabida na fara nakasa ki tukunna, kuma na yi nasara domin na saka ya fashe miki ƙurajen da ke mahaifarki, haka zai sa kansa da ke jikinki ta tashi ta ƙarasa ki. Yanzu ba za ki ƙara moruwar ɗa namiji ba, shi ma daga nan ba zai ƙara ba." Haka ta fiddo wani abun a hannunta mai mugun haske ta seta gaban Jamil, kana ta sake fashewa da wani sabon dariya. "Wannan shine hukuncin ku, shi ma sai na ga ta inda wannan shegiyar abar tashi za ta ƙara moruwa. Balle ya dinga lalata 'ya'yan wasu." Tana gama faɗar hakan ta ɓace ɓat. Cikin tashin hankali da ihu Hajiya Sa'a ke faɗar, "Na shiga uku ni Sa'a, wannan wace irin masifa ce ka ja mana Jamil?" Kuka take sosai tana ihu kaman ta kuma ta koma dariya kamar ta zare. Ta yi kuka ta yi dariya kamun ta samu zarafin miƙewa da ƙyar. Tana ihu tana dariya tana sosar jikinta. Dariyarta ce ta tada Jamil daga dogon suman da ya yi. Ganin tana neman fita tsirara ya sa shi riƙo ta. Yana faɗar, "Ammi, menene haka?
Me ke faruwa? Ɗaura fuska ta yi kamar wani abun, sai kuma ta bushe da dariya tana faɗar, "Ye, ai kai ne ka yi mata fyaɗe, ita ko ta kashe ma sandan girmanka, shikenan ka mutu, ba kai ba cin ƙasan mace. Naka ai naka kan ma daban ne, mugun ciwo ne kuma yanzu haka ta saka mini, shikenan ƙasa na ruɓewa zai yi." Tana maganar tana kakkaɓewa da dariya kamun kuma ta saka kuka kamun Jamil ya dawo daga shock ɗin da ya shiga na jin kalamanta. Tuni ta fice ta nufi farfajiyar gidan tana ihu tana dariya, da gudu ta nufi ƙofar fita kamun ma'aikatan gidan da shi Jamil ɗin su yi wani yunƙurin, tuni ta ɓace. Sai da suka dafa mata, inda da ƙyar suka samu damar mayar da ita cikin gidan, suka saka ta a wani ɗakin suka kulle. Jamil kan kuka yake yi sosai cikin mutuwar nadamar abin da ya aikata a rayuwarsa da kuma nadama mara amfani. Allah ya kyauta. Bayan wata ɗaya wannan kwanukan da suka shuɗe, abubuwa da dama sun faru. Hamadi da Baby tuni suka angwance, yayin da ake zuba soyayya mai ban sha'awa tsakanin waƴannan matan. Asnal da Afsar abun ba a magana, a haka suke renon cikinsu cikin so da kulawa juna. Ifar da Ifnal tuni suka ware domin yanzu ta saba da shi sosai da fitinarsa, kamar yadda suke jarababbu haka suka mayar da matan nasu, ba sa jin kunyar kowa wurin nuna wa junansu kulawa, kuma har yanzu in dai za su zauna gu ɗaya to fa matan nasu ba sa taɓa gane su. Yanzu har Ifnal ma da ita muddin tana son gane mijinta to sai dai ta yi yadda Asnal ke yi. Su kuwa mazan sun ƙi ba su damar gane su saboda yadda suke sa musu ruɗani, suna son su gansu a haka. Abun na saka su nishaɗi sosai, shi yasa har gobe kaya iri ɗaya suke sakawa, balle su bambanta su ko ta kaya ko ta hanyar sutura ne. Idan ka gansu zaune wuri ɗaya suna zuba soyayyarsu, abun gwanin sha'awa. Za su iya haɗuwa su duka uku, kowa da matarsa, suna 'yan matse-matsensu, ko kunyar juna ba sa ji. Sex ne kawai ba sa yi a gaban juna, kuma duk wannan taɓe-taɓen da suke yi ba mai ganin tsiraicin matar wani ko mijin wata saboda a cikin suturarsu suke yi, kawai tsabar rashin kunya ne da neman tsokana. Wannan kenan. Hajiya Lubna kuwa tuni Jilo ya yi mata abun da ta saka shi, yanzu lokaci kawai take jira na samun damar aiwatar da abun da take so. Wannan kenan. Nabila kuwa tuni ta nutsu saboda mutuwar Hajiya Bahijja ba ƙaramin girgiza ta yayi ba. Ta tubar wa Allah da duk abun da take yi, daman tana yi ne ba a son ranta ba. Amma wannan sirrin da suka yi mata a Cingan ya ƙi barin jikinta. Kowane lokaci yake taso mata sai dai ta yi ta kuka har sai da ummanta ta gaji da ganin halin da take ciki ta tambaye ta. Ai kuwa bata ɓoye mata komai ba, ta gaya mata duk abubuwan da yake faruwa yanzu, saboda yanzu bata da wata mafita. Salati kawai ummanta ta yi, da ƙarshe ta yi mata nasiha sosai ita ma ta yi wa kanta, domin tana ganin duk laifinta ne, ita ne bata kwaɓar abu, bata kwaɓar 'yar nata. Duk abin da za ta yi in dai za a kawo mata kuɗi to ba laifi ba ne. A haka ta je gun wani malami tana karɓa wa Nabila taimako akan karayar wannan sihirin. Yana ba ta addu'ar karayar sihiri kullum, tana kuma tana wanka kuma tana sha da wanka. A cikin iyawar Ubangiji kuwa ta fara samun sauƙi sosai. Har yanzu kan ma ya zamana ma babu komai, abun ya bar jikinta. Wannan kenan. Yanzu ummanta ta ce ta tsayar da miji a cikin samarinta domin ita ma a yi mata aure, saboda hakan shine mafi a'ala a gare ta. Wannan kenan. Su Ifnal ne zaune a falon Baby, dukansu kowacce ta ci gayu sosai, suna cin abinci a gabansu suna fira cikin barkwanci. Su kuwa mazan na zaune a kan kujerar falon Suna kallon ball suna hira. "Assalamu alaikum," cewar Nawab da ya shigo falon shi da Amir. "Wa alaikum salam," suka amsa masa a tare. Ɗaura fuska ya yi tamau ganin Arsenal a wurin, don bai yi tunanin samun ta a part ɗin Baby ba, shi yasa ya ce wa Amir ba zai shiga musu ɓangare ba. Cikin son 'yan uwan nasu suka shiga gaida su ta hanyar faɗar, "Ya Amir, ya Nawab, ina wunin ku?" Kowacce haka ta gaida shi ɗaya bayan ɗaya suka amsa, amma Nawab ko kallon inda Arsenal take bai yi ba. Abun ba ƙaramin ciwo ya yi mata ba, domin Allah ya sani tana son yayun nata, kawai dai barta da tsokana. Zama suka yi suma kusan yayun nasu suna gaisawa kamun su fara abun da ya kawo su. Arsenal ne ta zo gaban Nawab ta tsaya, kowa ya mayar da dubansa gare ta. Allah sarki, duka duka nima ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai.